Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Yau a cikin shirin muna tare da baƙon fuska ne wanda ya tattaki daga ainihin garin Sokoto zuwa Kaduna, kuma bai dakata ko ina ba sai a Salinga TV domin mu tattauna ne al'amari, wato akaramakallahu a Sheikh Sakatare ɗan jarida Hussaini Adamu Zuru. Akaramakallahu, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An shigo lafiya?
Insha Allah.
Yaya hanya kuma?
Alhamdulillah.
To, masha Allah.
Ka san yanzu an bar tunanin accident, wani abu aka gudu
daban kuma, eh, gaskiya ne.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa daga birnin Shehu gani har cikin Kaduna an sauka lafiya.
To alhamdulillah.
Don haka matafiyan mu zuwa da dawo muna fata Allah ya ƙara tsarewa ya kiyaye.
Amin, don iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, masha Allah. Malam Hussaini, kai ɗan jarida ne, ka yi aiki a New Nigeria, ka yi aiki a Concord, kuma ka riƙe mukamai da yawa na PRO, na sakatarori da makamantansu. Kuma har yanzu kana ci gaba da aikinka na jarida, kuma kai ne sakataren Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Sokoto. Haka ne?
Insha Allah.
Kila kuma akwai wasu ma da na ɗan manta a ciki ban faɗa ba. Eh mana.
Eh, to kamar da faɗa, Kaduna na yi zama nan ina Kawo. Kusan ma aure na na farin duk ina nan Kawo.
Allahu akbar.
Lokacin ina aiki commercial department na New Nigerian Newspapers. Ina ta lokaci ma da mun tashi office ma ƙarfe 5 sai mu ci gidan Sheikh Abubakar Gumi.
Allahu akbar.
Sai mun yi magariba an isha'i, mutanen Kawo sun zo, daga nan sai mu koma.
Sai ku koma.
Alhamdulillah, ana nan ne kuma na samu aiki Concord Press, jarida Abiola, na koma Sokoto. To sanadiyar zama Sokoto kenan tun in the 8 years.
Allahu akbar, har yau.
Eh, daga can kuma ina Concord Press aka samu rikicin zaɓe June 12, aka rufe kamfanin. To da nan ni ɗan zazzagaya abin da ake ce ma freelancing.
Haka.
Dan baka nan baka nan. So abin da ya shahi NTA Sokoto, Rima Radio, RTV Sokoto, duk dai babu wanda mu ɗan taɓa da shi ba. To sannan sai kuma na tare Sokoto Furniture Factory as PRO.
Na'am.
Daga nan kuma sai ni zo Misira Works and Transport a lokacin gwamnatin Bafarawa as PRO. To gwamnatin Bafarawa na gama mulki sai na wuce University of Science and Technology Aliero, sashen Information and Public Relations. Duk dai kaga jaridancin To da haka har ni kai gaɓar da dai ba daɗewa ba na aje aiki.
Duka dai. To alhamdulillah.
Amma lamuran yau da kullum kan al'amuran addini, masha Allah, barakallah, ana nan cikin su.
To Allah ya mana agaji, Allah kuma ya sa mu
Shi na sa aka ambata cewa sakatare. A jihar Sokoto ni ne state secretary na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tarayyar Najeriya reshen jihar Sokoto.
Wannan gaskiya ne.
Insha
Ni inda nake alfahari, nakan gode ma Allah, duk inda 'yan Zuru suke, in suka je suka mamaye ko ina ne, wannan kuma kyauta ce daga Allah, ba yin su ba ne, ba kuma alfahari ba ne Wannan haka Allah ya Eh, ba shiga sojan ba da kai.
suke. To haka Allah To ai ka ji ko shiga soja ai.
Inda daɗi shekara 1000. Ai in ba daɗi shekara 1000.
A sai ai babu limit.
A to shine Wannan haka yake.
sai baba ta gani.
Akramakallah, idan muka duba muna cikin wani yanayi yanzu wanda ke abinci sau uku yana wuyan talaka. Komai ya yi tsada. Ko ga kuɗin amma ka je kasuwa kuma sai ka sai abin da ba zai ma ishe ka ba da makamantansu. Ban sani ba wani kira ko kuma me zaka ce dangane da wannan?
Wato tabbas an iso ga gaɓa na rayuwa na tare da jarabawa. Al'umma, society a yanzu abu ne wanda yake bayyane ana cikin jarabawa. Wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jarabawa da abun ya kubce ba a san inda za a tsaya ba. Saboda me? A rayuwa mutum ko azumi ya yini da shi, idan rana ta faɗi yana buƙatar abin da zai ci ya sha, buɗin baki ko shan ruwa. Shi na sa ma Allah ya zaɓi falalar ciyarwa. A riwayar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falalar ciyar da mai azumi tamkar ladan azumi. Duk muhimmancin abin da mutum zai ci. To yanzu kuma sai abin da za a ci ɗin nan shine ƙalubale a rayuwa. A hauhawar farashi, abubuwa sun zama outrageous. Abin da ka fi ƙarfi a yau an wayi gari ya fi ƙarfinka. Kai ka ce dai tamka abin da Allah ya sauka cikin Alkur'ani tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a yanzu. Inda Allah subhanahu wa ta'ala ce wala bismillahir rahmanir rahim, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wat thamarat wa bashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga an iso. Bi shay'in inna ha yanzu nan ɗai a tsaya. Ana cikin jarabawa.
Yanzu muka ga magana cewa yanzu an bar tunanin accident ga tahiya Ba accident ake tunanin ga tahiya, illa dai Allah ya kai lahiya ya dawo da mutum lahiya.
Babu. Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma ga barazana ta taɓarɓarewar tsaro, ba a taɓa tunanin za a iya riƙe ɗan adam a ce sai an kawo kaza.
A dai nan arewacin Najeriya babu, sai dai mu ji labari a wasu ɓangarori.
To ba a taɓa tunanin cewa wai a za a tara amfanin gona a banka mai wuta, ko kuma a ce in garin ku, ƙasar ku, muhallin ku inda kake, in kuna so ku zauna sai an aza muku jiya, in ba haka ba a kai muku hari, a kashe na kashewa, a kama na kama, a wargaza na wargaza.
Haraji.
Kaga wannan bishai wani abu wanda duk ba mu san shi ba. Yanzu ana cikin wannan jarabawa. Sai aka ce min alkhawfi, kuma daga tsoro. To ai yanzu kan tsoro ba wanda akan hanya ba ko wanda a gida ko wanda a zaune.
Sosai ƙwarai kuwa.
Yanzu akwai wanda gida a matsayin gida na sutura, muhalli, akwai wanda ba su kwana gida.
Inna lillahi wa
Sai dai a tai wani wuri a kwana, gari ya waye a dawo a ɗanyi haka haka kuma a sake Wato ɗungurungun ma da 'yan gudun hijira, gidan ma sun bashi, sun koma wani sansani da suke cikin wani yanayi.
a sake komawa. Wallahi. Wani gari ma da ba nasu ba. ko wata ƙasa ma da ba tasu ba.
To wani gari wanda ba nasu ba. Abin da suka fi ƙarfi an wayi gari ya fi ƙarfi mutum nawa a wuri guda da sauransu. Ashe kaga ana sai aka ce wal ju'i, kuma da yunwa. To daɗa ai yanzu ga ta nan.
Inna lillahi wa
Maganar da ka fara tambaya, mutum nawa ne a yau. Yanzu abubuwa uku ne fa zuwa huɗu. Magana babu daɗi baya isa sai an ƙoshi, duk wa'yan babu.
Babu. Babu.
In ka ce babu daɗi to kai ka samu ma, baya isa to kai ka samu, ƙoshi to wani ma bai samu ba. To kaga duk wa'yanga yanzu ba a maganar su. An kawo wani abu, Allah ce to yunwa wa naqas min al da tawayewa daga dukiya. Yanzu a matsi na rayuwa yake. Yanzu duk magana gada ake ta a biya 30,000, na ji ha mataimakin shugaban ƙasa da gwamnoni, 30,000, to mutum ya ce ina da su?
Ko buhun shinkafa bai isa.
Ina zai yi da su? Kuma an baka su sai wani wata. Kuma ga daily needs, bukatun yau da kullum, kuma akan 30,000 me za ka sayi?
Babu.
Nawa omo, nawa sabulu, ba a je asibiti ba fa, ba a biya school fees ba, wata jarabawa ta ana bi ɗaka tahiya ba ta taso ba.
Inna lillahi.
Kana dai zaune da kai da matarka kila da ɗa biyu, 30,000, nawa ka sai gumi, nawa ka sai itace, nawa ka sai gawayi, nawa ka sai manja, nawa ka sai magi, nawa ka sai man gyaɗa, in dankali, in doya, in ina za ka da su?
Wani ma ruwan da ya shafa sai ya saya.
To kaga ashe dukiya da abinci da wani yanayi mun samu kanmu. Sannan da tawayewa daga abinci. Tawayewa daga abinci, yanzu mu yanzu ko mun ga abincin to ya fi ƙarfin. Ko ba haka ba ne?
Kana gani sai dai ka bar shi.
A to yanzu jiya muna wuto Giwa zuwa na nan Kaduna ga Sokoto, ga buhuhuwa nan masara ne, dawa, amma tambaya ka ji. Dawa yanzu nawa take, gero nawa yake, masara nawa yake? Balantana ka san shi gumi ma an bace mai gumi sai an haɗa da mai girma sabbi ne yalla mai gumi. Eh, gumi ya kai haka nan yanzu. To kaga irin wannan yanayi muna cikin jarabawa. To abin da aka ce mu ambata shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi.
Ga Allah muka yi, to kuma shi za mu kuma muna masu fata, muna masu ƙauna Allah ya kawo mana ƙarshen wannan yanayi. A waje ɗaya kamar wadda muke haka abubuwa ke tahiya. A in mun canza, Allah ya canza, in ba mu canza ba kuma ana nan.
Allah.
In ka bi tarihi, ɓannar da magaba wasu suka yi cikin al'ummomin da na gabata aka halaka su, mi ba a yi yanzu?
Har fiye da ma wanda ba a yi da ba.
Yaya kashe rai, Kashe rai in different dimension, zubar da ciki, kashe rai, ƙone rayuwa, zalunci, yaudara, 419, ha'inci, duk ga su nan.
Sababbin abubuwa. Komi ma.
To ga menene waɗanda wancan suka wanda yanzu ba a yi? Gashi kaga wani bai tsuntsun da ya jawo ruwa, shi ruwa kan ci.
Shi ruwa ka
Muna cikin jihar ma mu kalli kuma yaya jin ƙai yake yanzu, yaya tausayi yake yanzu. Yanzu kana jin wani in aka bankaɗo abin da ya handama ko ya wawura, to shin wanga zaka ce keta ne ko zalunci? In ma da abin da ya haka sai ka ce.
Tunda zaka ga ba zai iya ci
Yanzu ba da yawa ƙasar da ake magana wani na da over 500 accounts.
Inna lillahi. Ina
Sama da account ajiya a banki cike da wajen ƙasa sama 500.
Kuma kai tunanin me ake cikin kowane account.
Kuma kowane account dukiya ce ciki. Yanzu ina jin kai, ina tausayi?
Babu.
Mutane na cikin wani hali, suna cikin a'a za su yi. To kaga zalunci in yana gudana a ban ƙasa, ƙeta da mugunta. Wani hadisi manzo Allah cewa babu cuta babu cutarwa.
Cutarwa.
To yanzu ga cutar ga cutarwa, haka ake kashe rai.
Aka ce zamani zai zo wanda ya kashe bai san me yayi ba, wanda aka kashe
Shi ma bai san me yasa ya kashe ba.
To kaga yanzu duk an kawo. To ashe kenan duk mu taru jin kan abin da ɗai a abin daɗin mu, jin kai da rahama Ubangiji sun rinjaye hushin shi. Jin kai da rahama Ubangiji sun rinjaye hushin shi. Duk laifin da shaiɗan yayi sai da ya roki Allah, kuma Allah ya yi mai.
Allahu.
Idan ya ce a yi mai jinkiri har ƙarshe, Allah ya ce to Ka ga laifi yayi.
Sai Allah ya bashi je ka.
To ashe duk da laifukan mu, jin ƙannan da rahamar Ubangiji tana mu koma masa muna masu istighfari, muna masu tuba. Sannan yanzu ga shugabanni a madahun iko su san babu wani project yanzu da a project face a yaƙi yunwa da talauci, a samar da tsaro. A yaƙi yunwa da talauci, a samar da tsaro. Babu project inda ya wuce wa'yanga yanzu.
Inna lillahi.
Duk wani abin da za ka yi ma mutane yanzu, to ana fa cikin wani hali, ana cikin a yi ƙoƙari a zo da programs a hanyoyin jin ƙai, hanyoyin taimako, hanyoyin sassabci da sassautawa da rage raɗaɗi da yadda za a yi ƙarfafa mutane, empowerment.
Wannan kuma ba gwamnati ba, masu hannu da shuni duk ya shafe su.
Ai muna magana kullum ne. Ai yanzu ai da wanda kenan yanzu akwai wata kasuwa ta limammai?
Babu.
Akwai wata kasuwa ta na'ibai? An ce a liman ko nan da rangwame ku taho, na'ibi nan da rangwame, ina ladan, ina mai wa'azi.
Duk kasuwa ɗaya muke zuwa.
Wata ko fitnatu la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. In abu ya zo gamewa yake, babu wanda mai kaki da mara kaki, don da da mara gani, kowa haka zai sai. Ko ba haka ake ba yanzu?
Haka ne.
Yadda gumi yake haka kowa zai sai. Ba a zuwa a ce wanga alkali ne, ko wanga dan majalisa ne, ko wanga dan siyasa ne, ko wanga babu ruwa ne da siyasa, wanga liman ne, wanga lada, ga layin su a kasuwa.
Babu.
Bai ɗai. Yanzu akwai wani bawan Allah daga Sokoto, ya yi tanadin buhuhuwa na tireloli 10 na abinci.
Masha Allah.
Abincin da ana iya saye dubu nawa, sai ce duk a tai a sayi 45,000 biyar.
Allah.
Kada a wuce ba kowa guda.
To irin waɗannan su ake so.
Eh, kada a wuce, kaga kada a wuce ba kowa guda, ko da mutum guda bai da hali sai nemi yan uwa a haɗa kuɗi, sai a sayi gudan sai a raba.
A haɗu Ƙwarai kuwa wannan haɗa wannan sai
To yanzu ba mu san iya mawadata masu halin da suna da dukiyar da za su yi haka a Najeriya. Kaga sai su hito su kama.
Wallahi.
Ita gwamnati ta hito ta kama, ta samar da tsaro, ta yi empowerment, ƙarfafa mutane, a hito da abinci a raba ma mutane.
Allah.
Dukiyar ƙasa dukiyar 'yan ƙasa ce. Dukiyar ƙasa dukiyar 'yan ƙasa ce. A hito yanzu ga abin da an matsala, ga abin da an ƙalubale. Yanzu ba abin da yake a yaƙi yunwa da talauci, sannan a samar da tsaro. To ashe gwamnati ta hito da program inda za ta yi wannan. Sannan jin ƙai yanzu waɗannan da muke magana 'yan gudun hijira. Ai asalin jin ƙai daga abin da Ansar a Madina suka yi ma muhajirin. Muhajirin saboda imaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun baro Makka, suka baro da gidajensu da iyalansu da kowa, suka zo Madina. Suka zo haka nan tsura. To sai Ansar suka tarbe su. Aka ba su gida, aka ba su gona, aka ba su jari, kai har da mata aka ba su. To ashe yanzu kaga yan gudun hijiran da yanzu akwai su. Malam, ka je ka ga sansanin su akwai ban tausayi. Alatilo sun bar karkara, sun bar mahallansu, su tsira da rayuwarsu, barazana ta barbarewar tsaro. To yanzu menene gudunmuwar al'umma zuwa ga wa'annan? Menene gudunmuwar gwamnati kula da wa'annan? Su ma 'yan ƙasa ne fa. Su ma 'yan ƙasa ne. Bala'i ko fitina ko musiba ta sa suka zauna.
Sosai.
Menene gudunmuwar al'umma da ƙasa? Yanzu ana samun zamantakewa a anguwa, a shiya, magidanci Allah ya mai rasuwa, an ban mata da marayu. Yau ko kaɗai ko kaɗai kake, rayuwar na cikin ƙalubale. Daily needs, bukatun ɗan adam na yau da kullum. To dama ita mace halitta ce ta a kawo mata, a kawo mata ta sarrafa. To me kawo nan yau babu shi.
Allah.
An ban mata da marayu.
Ta ina za ta fara?
Ta ina za ta fara? Kuma wannan ya tabbata zamanin Sayyidina Umar. Yana zagaye wata rana sai ga wata mata cikin dare ta aza tukunya tana hura wuta, yara na kuka, har Sayyidina Umar yake tambaya me ke faruwa haka cikin dare. Ta ce a ai yanayi ne ya kama, marayu ne aka banni da su. Tukunya ga da kaga ina hura wuta na aza babu komai.
Allah.
Dibara ce na yi ko sun ɗauka ina girki su ɗan samu natsuwa su yi bacci.
Ana girki.
Ta ce wai ana haka hawa Sayyidina Umar, wai Umar shine khalifa manzon Allah, ba ta san shi ba ne. Nan da nan ya je ya tanadin abin da ya kawo.
Aka yi mai. Ashe kaga wannan ita ce gabar da shugabanni sun ji ana cikin wani hali, To su ɗauki immediate action na ceto rayuwa.
Ya kamata.
Domin yanzu an ce wa mutane na cikin wani hali.
Sosai.
Yunwa yanzu ita ma wata rashin, wata corona ce yunwa a yanzu. Kuma ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah neman tsari da yunwa da talauci.
Babban corona. Inna
To dan yunwa ta zo ta mamaye, to na za a?
Babu.
To ashe kaga yana da kyau ga shugabanni su san wannan mulki da suka madahun iko, Allah zai tambaye su.
Sosai.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanin ku makiyaya ne, kuma kowa sai Allah ya tambayi kiwon da ya bashi ranar alkiyama.
Babu shakka.
A riwaya wannan hadis wanda manzo Allah ya fara faɗi shine kowane shugaba makiyayi ne, sai Allah ya tambaye shi ranar alkiyama, yaya mulki, jama'a sun ce madalla, jama'a sun yi marhabi, ko an bar su cikin wani hali. To kaga kuma wata ruwa ta ce manzo Allah ya yi addu'a, duk shugaban da yake mulki na tsanantawa ga jama'a suka zan cikin tsanani, Allah ya tsananta mai.
Inna lillahi.
Sannan manzo ce duk kuma wanda ya nuna jin kai da tausayi ga jama'a, to shi kuma Allah tausaya mai.
Allah.
Ashe kaga shugabanni su san da wannan addu'a.
Sosai.
Sannan su san ranar alkiyama ko wanda ya shugabanci zai tashi da mari, marin kuma na ranar lahira.
Inna lillahi.
Adalcin da ya yi shi ka walwale shi.
Hai.
Don haka ashe mulki ba tarawa ba ne, ba jiniya ba ne, ba menene ba, a'a, a wanye lahiya.
Allah shi kyauta.
To don haka kira ne muke ga gwamnati da mawadata da wanda adda hali, tabbas mu yadda muna cikin jarabawa, ana cikin wani ƙalubale na rayuwa, hauhawar farashi, a taɓarɓarewar tsaro, tsadar rayuwa, yunwa, talauci, taɓarɓarewar dukiya, naira ta taɓarɓare.
Allah shi kyauta.
To ashe muna kira ga shugabanni da mawadata wanda Allah ya ba zarafi, ya ba iko, to su nuna jin kai, su nuna tausayi. Allah yana kan taimakon bawa matsawan bawa ya taimaki dan uwansa. Aka ce irham man fil ard irhakum man fis sama. Ku tausaya, ku ji kan wanda kun kahi, sai wanda ke sama shi ma ya ji kanku. Amma in muka komo kara zube, ko duk wanda zai mutu ya mutu, wanda zai tashi ta samai, to al'amura sun ƙara rikicewa.
Bai dace ba. Allah shi kyauta.
Muna fata Allah shi mana mafita.
Kai maka Allah, mun gode.
Allah shi mana sauƙin wannan jarabawa ta yadda a mu kama addu'o'i, mu kama istighfari.
Amin, amin. Amin don iyaka.
Allah na cewa fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, inda duk tsanani yake akwai sauƙi tahe. To muna fata wannan jarabawa Allah ka nuna rahmarka da jin kanka a gare mu, ka ba mu ikon cin jarabawa, sauƙi ya biyo mana nan gaba.
Amin. To mun gode ƙwarai da gaske. Wannan ba ƙaramin tambihi ba ne da kuma jawo hankali da shi malamin mu yayi daga ainihin Sokoto, wato Malam Hussaini Adamu Zuru. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya koma da shi gida lafiya da dukkanin sauran wanda suke hanya ko ina suke, Allah mai da kowa gidajensu lafiya. So ya rage ga ainihin shugabanni da kuma ita kanta uwa ma ba da mama gwamnatin ta tausaya ma al'ummanta. Haka masu kuɗi, ku yi koyi da wancan bawan Allah da aka ce ya cika tirololi 10 da kayan abinci, ya karya kayan farashin, kamar da mu ma muka taɓa yi a Salinga Foundation, ba ku manta ba, muka siyo abinci muka karya kayan farashin muka siyar ga ainihin membobin mu. Ai mun yi ƙoƙari cikin rahama Ubangiji, kuma Allah kaɗai ya san sauƙin da ya sa ma ainihin al'umma dangane da wannan. To ko da sauran ƙungiyoyi kuma za ku yi haka, kar mu jira sai babban masaki, a'a, ƙanana ƙanana ma muna iya yi, daidai ruwa daidai gari, in ji masu iya magana. Da fata Allah shi taimake mu. A madadin Maryam Umar, ni Salisu Umar nake cewa ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribing channel mu, ana sharing, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.